Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu ya fi mu ne kuma ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya kuma ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya kuma ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje kamar yadda ko da yaushe mukan jawo hankali musamman ga waɗanda suka kafa kansu a matsayin malama, kuma alal haƙiƙa ba malama ba ne, jahilai ne. Duk lokacin da suka faɗi wani abu na jahilci ya fita, to dole sai ya yi ɓarna wa al'umma. Ba dole ba ne wanda ya ji jahilcin ko da sun janye ya ji lokacin da suka janye. To babba illa kenan, babba illa kenan. Su da yawa jama'a su kuma saboda ƙin bin wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma ƙin bin tsarin Allah cikin addinin Musulunci yasa suke cutuwa da irin wannan zantuka na jahilci. Sai su ɗauka cewa daga mutum ya zo ya sa kyamara ya zauna, kila ko ya ja aya ko ya ja hadisi, cewa ya zama malami, kila ko ya iya surutu cewa ya zama malami. Wannan ruɗu ne. Kuma in dai mutum daidai gwargwado yana da haske na ilimi, yakan iya tantance wannan. Duk bayanin mai shi, duk iya tsara maganarsa, duk iya janyo aya da hadisi, in ba daidai yake faɗi ba, jama'a suna da hankali, wallahi suna ganewa. Wani zubin mutum zai zo bai janyo aya ba, bai janyo hadisi ba, amma in yana bayani, mutukar kana da haske na ilimi, kana da ido, zaka gane wannan ilimi ne cikin bayaninsa, ko da ba aya fa ba hadisi. Haka wani kuma ya zo ya janyo ayar ya ajiye ta ba a inda Allah ya ajiye ba, ya janyo hadisi ya ajiye shi ba inda manzon Allah ya ajiye shi ba, sa'annan kuma ya yi da'awar sani ya ɓata ya ɓatar. Shi yasa Khalil ke cewa ar-rijalu arba'atu, ar-rijalu arba'atu. Yace ar-rijalu, mutane da kake gani, arba'atun, ya ce kala huɗu ne. Yace akwai rajulun yadri wa yadri annahu yadri, ya ce fa huwa alimun fattabi'uhu. Akwai mutumin da ya sani kuma ya san ya sani, in ya faɗi zai yi daidai, zai sauwara abin yanda yake ba tare da ya karkace ba. Kamar yadda mai Nazmul Warqat ke cewa wa ilmuna ma'rifatul ma'lumi in tabaqat li wasfihi al-mahtumi. Kamar yadda suke ta'arifin ilimi shine idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman. Wannan shine al-ilmu, ka sawwara abu akan yanda yake. To akwai mutumin da ya sani kuma ya san ya sani, ya ce fa huwa alimun fattabi'uhu. Wannan malami ne, ku bi shi. Ya sani kuma ya san ya sani. Yace wa rajulun, da kuma akwai mutumin da yadri wala yadri annahu yadri, ya sani amma shi ma bai san ya sani ba. Yace fa huwa na'imun fa aiqizuhu, bacci wannan yake, ku farkar da shi. Ya sani amma shi ma bai san ya sani ba. Yace wa rajulun, akwai mutumin da la yadri wa yadri annahu la yadri, shi bai sani ba kuma ya san bai sani ba, baya da awas sani, baya da awas sani, baya yunkuri ya kutsa. Wannan shine jahalul basit, kuma bai wahal ba. Shi yasa malama ma ba sa lissafa mai irin wannan sifar daga cikin jahilai. La yadri Wa yadri annahu la yadri. Bai sani ba kuma ya san bai sani ba. Suka ce wannan ba jahili ba ne saboda bai yi tasawurin abun ba, ballantana ya kauce. Shi bai kutsa ba, ballantana ya faɗi ba daidai ba. Bai sani ba, ban sani ba. Suka ce ba jahili ba ne shi. Saboda jahilci dole sai an samu tasawur, ka suranta, ka yi ƙoƙari ka faɗi. To shi bai yi ƙoƙari ya suranta ya faɗi ba, ballantana a ce ma ya faɗi ba daidai ba. Suka ce shi ba jahili ba ne, jahalul basit. Akwai kuma na ƙarshe, shine mai wahalar sha'ani. Ya ce wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Mutumin da bai sani ba kuma bai san bai sani ba, turka shi. Wannan shine jahalul murakkab. Kuna baka jin larabci kaza an ce murakkab, kab kab, to ka san nan akwai magana. La yadri wa la yadri annahu la yadri. Bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Kallo yake ya sani, tantirin jahili ne. Amma shi karan kansa bai san shi jahili ba ne. Shi yasa dole sai mun ringa kiyayewa. Da a ce mutane sun bi umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da jahilai ba su samu damar batar da su ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cikin hadisi ingantacce, ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne kan kowane musulmi, wajibi ne. Shi yasa Imam al-Bukhari yayi babi guda, babul ilmi qabla al-qawl wal amal. Yace wa dalil qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Fabada'a bil ilmi qabla al-qawl wal amal. Abin da ya fara sauka na ayoyin Alƙur'ani, i karatu guda biyar: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Saboda a nuna ma addini ne dan karatu, yasa dole ne a tashi ai karatu. Fatawar da wani ya zo ya yi bisa jahilci, duk da ya fito ya ce ya janye, ka duba barnar da ta yi. Akwai wanda yake ta bibiya ta, yana cewa ai na sa number waya amma yana ta kirana, ai ban ɗau kiransa ba, ai kaza kaza kaza. Wanda zan danna shi yanzu, zan kiransa direct, za ku ji. Amma kafin na fara kiransa, ku tsaya in ɗan sa muku, ku tsaya in ɗan sa muku odiyon da yake maganar ai yana ta kira. Gashi anan.
Amma da a kira ka kiran wayan ba ta yin tabal huda. Eh, Malam Alkanawi, ka turo lamba saboda a kira ka a maka tambaya. Yau ya kai kwana 3 kullum ina kiran wayan ba ta da ban kira ba, ina ba da uzuri kuma baka daga ba. So nake maka tambayoyi akan abin da naji kake faɗa, kana danganta wasu da jahilci, kana ce musu su wa'innan jahilai ne, jahilai ne. To tunda kana kiran wasu jahilai ne, watakila ai kai mai ilimi ne. To Malam Alkanawi, da ka amsa ka ji tambayan da zan maka, da za ka gane matsayin da kake ciki, kai jahili ne ko kuma kai mai ilimi ne. Idan wasu na maka da'awan kai mai ilimi ne, to akwai masu sauraron ka, su ba ruwansu, su fito suna kirara kansu, wallahi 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 su suna ganin ka jahilai ne. Ina daga cikinsu.
To, wato a cikin nan bayanin da wannan bawan Allah ya yi, wato akwai adalci da ya yi min, duk da cewa ɗan ɗariƙa ne na sani, amma akwai adalci da ya yi min. Ya ce wa'yansu suna ɗaukaka, suna kiranka a matsayin mai ilimi. Wato kaga shi karan kansa ɗan bida'a ne, yana bida'a, amma kaga kallon da yake min, Cewa ni karan kaina ba ne nake iddi'ayin karatu ba, kuma ban taɓa ba. Ni ɗalibi ne na ƙasa-ƙasa daga cikin ɗaliban ahlus sunna wallahi. Amma daidai gwargwado ba a isa a yi min wayo cikin addini ba. To wannan ya yi min adalci. Kaga ɗan ɗariƙa ne amma ya yi min adalci. Ya ce wa'yansu suna ɗauka ta. Za mu ƙara ji.
To, Malam Alkanawi, da ka amsa ka ji tambayan da zan maka da za ka gane matsayin da kake ciki. Kai jahili ne ko kuma kai mai ilimi ne? Idan wasu na maka da'awan kai mai ilimi ne, to
Kaji wa'yansu suke min da'awan ni mai ilimi ne. Ɗan ɗariƙa ne amma adali. Kuma wannan shine insafi. Wa iza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Shi yasa idan na sa shi za mu tattauna da shi bisa tsari, kuma in Allah yadda zai fahimta. Mu je kafin in danna.
akwai masu sauraron ka, su ba ruwansu su fito suna kirara kansu, wallahi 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 su suna ganin ka jahilai ne, ina daga cikinsu.
To kaji akwai waɗanda suke min kallon ni jahili ne, ya ce yana daga cikin su. To ba matsala. Ni idan an min kallon jahili ba matsala. Ai yanda ake cewa wai al'ibratu bil haqa'iq la bil alfaz. Haƙiƙa ce za ta tabbatar da haka. Kasawa ake a fefe sai a raba. Yanzu kuma zan kiransa za mu kasa kuna sauraro. Yace yana daga cikin masu yi min kallon jahili.
Su suna ganin ka jahilai ne, ina daga cikinsu.
Za mu ga ina zuwa kuɗin bari.
To akwai masu sauraron ka, su ba ruwansu su fito suna kirara kansu, wallahi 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 su suna ganin ka jahilai ne, ina daga cikinsu.
To ya nemi kallon jahili.
Don da na so mu tattauna za ka fahimci lalle za ka je ka ƙaro karatu.
A gaskiya ne.
Za ka je ka ƙaro karatu ko ta wata fiska. To amma ka yi ka daga waya. Saboda haka don Allah in ka ga wannan ka kira ni, akwai tambayar da zan maka in kawo maka wasu hujjoji wanda watakila ma nan baka taɓa jin su ba. Za ka bar kiran wasu jahilai kana danganta kanka kai kuma mai ilimi ne. Kana da ilimi a wajen wanda bai da ilimi. Amma don Allah ina so ka, ni ne nan nake kiranka. Ina nan daga Gombe State. Don Allah in ka gani ka daga waya ka bani time in maka tambayoyin da zan maka din.
To tsa'in kiransa. Ku bari a kiransa. Daga Gombe yake. To. To. Idan bai ɗauka ba za mu je mi wani topic ne. In bai ɗauka ba wani topic za mu je mi. In bai ɗauka ba wani topic yanzu zan sauka mi wani topic in bai ɗauka ba. Dama ai na faɗi karatuttuka za su zo su ma na da kuma ɗalibai waɗanda suke bibiya usulul fiqh insha Allahu ku kasa ku tsare insha Allahu karatu zai ci gaba na sharhu an-nazm al-warqat insha Allahu za mu zo mu ci gaba da karatu. Ɗalibai waɗanda suke bibiya akwai waɗanda suke taimakon magana ta WhatsApp dangane da karatun yaushe za a ci gaba, yaushe za a ci gaba. Insha Allah za a ci gaba in Allah ya yarda. Dole sai mun tashi mun koyar da al'umma, Dole ko kaka, insha Allah. To wannan dai ban san yadda aka yi ba dai. To ban san yadda aka yi ba, amma dai za mu tafi wani topic ɗin wanda muka wannan insha Allah. Za mu tafi wani topic ɗin insha Allah. Za mu kiransa daidai gargado bisa yadda ya kamata. Ya ce a kira shi direct. Abin da ke faruwa shine kira direct ba zai ba, saboda wayar da nake amfani da ita haka ba zai yi a kiransa direct ba. Inda da waya ne to sai a kiransa direct, amma yanzu in na kiransa direct, wato datar da take cikin nan za ta tsaya. Kasan in kira yana shiga, wato data ba ta da ƙarfi, takan yi disconnect. Shine za mu tafi wani topic ɗin yanzu. Allah na zama bawa cikin ɗariƙa. Allah na zama bawa cikin ɗariƙa. Tunda bai ɗauka ba yanzu zan tafi. Ku yi haƙuri, zan dawo.